Wannan ƙungiya da aka ƙaddamar da ita jiya, ba ma tare da ita, kuma ba ma ƙaunarta, kuma za mu bi duk hanyoyin da za mu bi mu rusa ta. Kuma ni ne shugaban ƙalubalantar wannan ƙungiya. Dalili na na faɗan haka shine, ni ɗan TikTok ne, ba ɗan fim ba. Na fi kishin ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi ƙaunar ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi son in ga ɗan TikTok ya ci gaba akan ɗan fim. Zan yi magana ne akan wannan ƙungiyar da Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya ƙaddamar da ita jiya. Ciyaman, akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu da nake so ka sani. Wayannan mutanen da kake ƙoƙarin ka ja su jikinka, duk duniya baka da masu zagin ka sama da su. Lokacin da aka sace mahaifiyarka, a cikin su akwai wanda suka dinga cewa Allah shi kara a bayan fage. Babu uban da ya iya fitowa social media a cikin su ya kare ka. Akwai wanda suke ta zagin ka tsawon shekara da shekaru cewa kana ɗaukan su ne, kana zuwa kana neman kuɗi da su. Ina da yaƙinin wannan magana ce ta dawo ma kunne, ka watsar da su, ka janyo 'yan TikTok irin su Yusuf, su AK, su Bash da sauran yaran nan da suke tsayawa tsayin daka domin kare mutuncinka da muhimmanka. Babu dare babu rana aikin ka suke yi. Yaran nan duk wanda ya zage ka sai sun yi fata-fata da shi. Saboda sanadin yaran da ka tara ya zama yau a social media ana tsoron aka ka a zage ka, saboda an san ka tara dakarun da ba sa ji ba sa gani a kanka. Yau siyasa ta tunkaro kai, ana dab da za a ci moriyar siyasa. Yanzu mutanen da suke zagin ka aka sace mahaifiyarka suka fito suka ce Allah shi kara, ba wanda ya iya fitowa ya maka jaje. Wayannan mutanen su suke zagin ka tsawon shekaru, suke cewa amfani kake da su. Amma an ajiye yan uwanmu yan TikTok, an sake ɗauko wayannan yan gantali titi kwalejin, an ce an gabatar musu da ƙungiya. Wanda a labarin da na samu a wannan ƙungiya, yan TikTok ɗin da suka yi wahala a wannan gida, babu wanda aka ɗauki wani matsayi gwaggwaɗa aka basa. To ba ma tare da wannan ƙungiya. Kuma daga yau kusa ni ne sarkin yaƙin yakar wannan ƙungiyar. Ba kuma dan komai ba, saboda ƙungiya ce da ba an yi ta dan talaka ba ne. Hasali ma ƙungiyar nan so suke su tallata mana wannan tsinanniyar gwamnatin da ba ma santa, ba ma ƙaunarta. Ana kashe mana yan uwa a ko'ina, ana zaluntar mutane, arewa babu tsaro, ba ruwa, ba wuta, ba makaranta. Mu yanzu ma ba ma buƙatar ruwa da makarantar, a ban mu mu zauna lafiya. Amma wannan gwamnati ta kara tsare dukiya da rayukan al'ummar. Kai, wannan ƙungiya ta Triple R, Allah ya tsine ma triple ɗin, amma R ɗin sanadin sunan ka ne. Ciyaman, yana da alaƙa mai kyau da kai, ban zagi R ɗin ba, amma kalmar take gaba ita ma gutsun uwarta. Ba ma san wannan ƙungiyar. Kuma Rara ka sani, ba za a iya zagin ka dan fim ya fito ya kare ka ba, ba za a iya taɓa mutuncin ka dan fim ya fito ya kare ka ba. Shi kullun ji yake shege ne shi. Mu ne dama tarbiya bai ishe mu ba, ba mu da mutunci, ba ma ji ba ma gani, zagi bai damu mu. Da zagi da yabo, mu duk abin da muka ɗauka kalma ɗaya ce. Wallahi tallahi, ka koma ka riƙe yan TikTok ɗinka, ka fita sabgar wayannan yan fim ɗin. Ka koma ka riƙe yan TikTok, yaran da suke ma wuya dare da rana, suke binka cikin rana da wuta da sanyi. Ka ajiye wayannan yan gantarin. Bayan zaɓe zagin ka za su ce ka nemi kuɗi da su, alhali sun san da su da babu su duk ɗaya ne. Shawari nake bayarwa, bidiyo na ɗaya kenan, zan yi guda tara.
الحمد لله على كل حال، فنحن لا ندري ما هو خير لنا، والله هو الخير، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.